Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV da gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu, Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulu muhimman batutuwa kuma mu yi sharhi, mu yi fashin baki. Muna yin sharhi akan wasannin da sun gabata da kuma wato hasashe akan wasannin da za a yi nan gaba. Kamar kowane lokaci, muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda muke gabatar da wannan shiri tare da shi a koda yaushe. Shamsu, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Godiya ta musamman ga ɗimbin masoyanmu, ko in ce masu kallonmu na faɗin duniya, masu yi mana fata na alkhairi da addu'o'i, haka zalika da masu aiko da ƙalubale da masu ba mu shawarwari da dai sauransu. A haka muke mika godiyarmu ta musamman kamar yadda muka saba ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau.
Dogon Dila Gusau.
Da kuma Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilasai da links na Sokoto.
Babbar kasuwar
Babbar kasuwar Sokoto. Haka zalika akwai Alhaji Aminu Fansi, shugaban ƙungiyar Gurmada na jihar Sokoto, da Alhaji Babangida ba kasan Asaba bari, shi ma Alhaji Aminu Dan Kaduna, shugaban ƙungiyar Kudawa na jihar Sokoto. Dukansu mune musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Ba za mu manta ba sai mun sa Alhaji Ali Hamid Dubai, shi mai muna mishi fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Shamsu, a duk dai abin da aka wa gudu
an cin mai.
An ya faru. Duk kauce-kaucen da Jamus suke yi na kasu damben gida, duk da su ba su kauce-kauce.
Duk kauce-kaucen da ɗan Liti ke
Ɗan Liti ke yi, yau dai ta tabbata dambe tsakanin Jamus da Jamus ta haɗa. Tambaya ita ce, za a yi ko ba za a yi ba? Za mu zo mu yi sharhi akan in za a yi ɗin ga abin da ke faruwa, in ba za a yi ba ma mu gami zai faru. Shamsu, amma kafin mu je nan, a ɗan Liti cikin wasu maganganu da ya yi yake cewa ba za a yi final tsakanin gida da gida ba.
Sosai.
Saboda ba zai ba da wata natija da ake so ba da sauransu, da hujjojin da ya kawo har mutane sun ka goyi bayan shi. So kuma gashi kuma yana rura wutar da kanshi cewa a yi tsakanin gida da gida tunda kowa gidansu zai kai.
Sosai, tabbas.
Kaza kaza kaza.
Haka ne.
So idan ta haɗa dogon dogo sun ka hidda dogon dogo, still tsakaninsu za su yi.
Sosai.
Kuma ya yarda sun haɗu a semi final. Shi mi bambancin da kai ka fuskanta tsakanin wannan situation ɗin guda biyu, na yin tsakanin gida da gida semi final da kuma yin gida da gida final, akwai wani bambanci?
Akwai bambanci, kuma ma nan zan ci dama da son ran shi ne, ya sa abin da ya shirya. Abin da ya sa na ce haka shine, idan dai har semi final zai hada su, kowannen su zai daure, zai iya fuskantar dan uwan shi ya final, ya yi semi final da shi. To in dai shi yana da adalci, to ta ya za a yi final ma semi final, in dai sun yarda za su yi semi final, a ce final ba za su yi ba? Semi final baka ci ba. Final ka riga ka san lokaci ne wannan in ka zo da fa na ci sarautar nan, na ci mota, na ci kuɗi, na ci buhun shinkafa biyu, na ci katon ɗin taliya 10.
Wannan gaskiya ne.
Idan dai har suka amince za su yi tun semi final, kuma ka ce a'a, wannan ba zai ba final ba, dole sai da abokin adawa. Amma yanzu kuma a zo a yi final ɗin, in dai aka buga nan, to kaga ɗan Liti a nan bai yi adalci ba, kuma kamar yana wasa da hankalin mutane.
Kamar
Wanda duk zai zo ya zauna yana cewa duk wanda ya samu gidansu zai je ya kai. Abin da ke so ka fahimta, yana nuna a yar ƙasar wrestling ne kenan. Wrestling, duk wasu kungiyoyi da za ka kasa ana The Shield haka, Wyatt Family, New Day, duk akwai wayannan, amma ta kama kowa na yi da wani. Haka ɗan Liti yayi ke nuhi, to da ba haka yake ba.
Wato ya shirya kamar a ce Seth Rollins da shi da Roman Reigns sun haɗu.
Yar ƙasar wrestling. Da shi da Roman Reigns. Sosai.
Ko Dean Ambrose zai haɗu da Seth Rollins, duk da gidansu guda, amma yanzu tunda neman bel ne suna kau da kai su sare tuha kamar
Yau za ga wata ran sai an ma gaisa a ce ya a gaisa, sannan su ci gaba da wrestling ɗinsu kuma a taho. Idan aka ci gaba kuma za ka ga kamar babu wanda ya san wani.
Wannan gaskiya ne.
To idan haka Ɗan Liti ke nuhi, still bai daidai ba. Saboda mi? Saboda babu dalilin da zai kai ko Dogon Dogo final.
In dai har yana gida da gida.
Idan dai har Idan dai har kai Ɗan Liti ya san cewa duk wanda ya ci cikin wayannan gidansu zai kai abin nan, kuma za ya hito ya gaya ma duniya cewa ba za a haɗu gida da gida ba saboda dalilin kaza ba za a taru ba. A'a, wannan ya wasa da hankalin mutane ne gaskiya.
Kuma ka riga ka yi wannan bayanin kwanakin baya, kake cewa idan dai kuma shi da kanshi ya kira ka ya ce ya yarda da wannan point naka cewa in dai kamar Ali Kanin Bello da Alasan Za su haɗu tsakanin su, ya tabbatar da za a cika gidan dambe a kalli dambe.
Tuntuni na ya bayani. Ya ce ya yarda da point ɗina. To, amma kuma abin bai zo aikace ba. Ya yadda kuma ya yadda da haka. Kada mutum adalci, ya yadda da wannan magana da ni yi. Amma me bai aikata ba. Wannan ke nuna cewa kenan son rai ne abin. Son rai ne. To cikin biyu ɗaya, maganar da zan faɗi ko kai baka san da cewa zan iya faɗin makamancin ta ba yanzu nan.
To.
Wannan semi final ɗin da aka haɗa yau tsakanin Autan Mamman da Alƙanan Bello. Final za a yi damben final tsakanin Alasan ne da Dogon Dogo, su za su yi final. Kuma Allah ya sa muna raye. Zuwa yan an jima yan an hito mutane sun taru. Kakkamanta ko yaushe yana gaya mutane cewa sana'a yake kuma ba abin nan ne shi ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda aka gaya mu cewa yau za a yi dambe tsakanin Autan Mamman da Ali. Ina kyautata sai gidan nan sai
Gida ya ɗinke.
To zuwa an jima in sun hito da dibin cewa damben za a yi. Kowa sai ya zo ya jaye ce ya ban ma Alasan. Idan aka ce haka kuma sai ya shirya musu wani damben nan su still kowa ya yi wani damben ya faranta wa mutane. Hasashe na kenan. Amma mi Allah ya sa muna raye, ban yi maganar nan da kowa ba, ko shi da muke tare da shi dare da rana, uwa ɗaya uba ɗaya, baka san da zan faɗi wannan maganar ba wallahi.
Shamsu, a naka hasashe ne kuma kamar in ma haka din ba ta faru ba ma dai ba laifi.
Hasashe ne. Hasashe ne nake.
To baka tunanin yau su biyu duka su haƙura su Alasan dai.
Amma ka rubuta ka aje Alasan Wai su
Kana ganin akwai wata hikima na hidda Alasan shi ɗaya yau ba zai yi dambe ba don a kai shi final ne an kai?
Eh, sosai an yi hikima sosai, an yi hikima nan wurin. Don zan ce ma kaga wannan fim din ma an dan sa mai abin nan basira.
In fim ne an kai ka gane fim ne.
Kamar ai ka san kwanan baya da nace ma Dogon Dogo, da nace damben Dogon Dogo da wannan fim ne.
Yau da gobe
To ina nuna ma ne kawai, misalin ne nake ba ina maganar fim ne ba. Ina gaya ma inda haka ne wannan fim ɗin, to ayi tunani wannan tsarin yayi.
Gaskiya ne. Haka.
Issue Alasan da Dogon Dogo su za su yi final.
Shamsu, idan saɓanin haka ta zuwa?
Idan saɓanin haka ta zo, hasashe na ba daidai yake ba.
Akwai yadda za a yi cikin biyun ga na yau, to akwai cikin, bari mutum da kayi hasashen ka. Mu duba, akwai yiwuwar cewa tsakanin Ali Kanin Bello da Autan Mamman cikin su guda kuma a ga yaji final. Akwai wani situation ko wani yanayi da zai iya sauya abin kaga Ali Kanin Bello final ko Autan Mamman?
Sosai, a guje.
Wani irin yanayi ne to?
Yau idan Autan Mamman suka zo, tabbas sun yi dambe da shi da Alƙanan Bello.
Na'am.
Duk wanda ya buge wani ba fa final ya je ba.
Semi final ya je.
Semi final ya je.
Wai quarter final ce za a yi.
Kwata final ne za su yi.
Kenan
Ɗan Liti ya mai da mutane ƙananan yara ne.
Kenan abin da kake nuna, Dogon Dogo bai buga round knockout stage ba.
Sosai.
Bai buga
Kwata final ba, bai buga semi final ba, ya kai final.
Stage uku ne bai buga ba.
Bai buga ba.
Su kuma Jamus sun buga knockout stage.
Sosai.
Sun buga quarter final.
Sosai.
Yanzu
Sannan da aka ji ko ba ko dogon ko Autan Mamman da Ali bai su yi damben ba yau ma, wallahi sun yi quarter final. Quarter final ne aka yi.
Yau na yau quarter final ma ba
Quarter final ba semi final ne. Ai Alasan na ne yana jira. Ai ba yanzu kai tsaye ba cewa suka yake ba.
Okay, to idan ma to yau in an ce semi final ne, to shi kuma Alasan mi zai jira?
Alasan A'a, na yau quarter final ne za a yi yau.
Shine magana.
Ba semi final ba ne ba wallahi, quarter final ne za a yi.
Haka ne.
Idan tsakanin Autan Mamman da Ali Kanin Bello, duk wanda ya bige wani shi zai yi da Alasan. Tsakanin Alasan da shi wanda ya zo, duk wanda ya bige wani shi zai je final Dogon Dogo.
To.
Quarter final ne yau za a yi.
To wanda kuma sun kai, to su kuma sai su ne so su nemi na uku again kuma.
Da Tsakanin su ma still yan Jamus.
Aka diba wanga abu da ya faɗa ma Jamus, wannan ana iya cewa ibtila'i ne, kaddara ce, kaddara.
Ai, tun kayan a zo nan.
Son rai ne ya sa.
Tun kayan a zo nan na gaya ma mu 'Yan wasan matsaye suke, suna tsaye da ransu ne aka kashe su. Ai na faɗi wannan tun inda aka zo.
A'a, 'yan wasan Jamus ka baccewa naku.
'Yan wasan Jamus.
Yawa.
'Yan wasan Jamus a tsaye ne, suna tsayen su ne za a kashe su.
Suna Taw.
Na faɗi wannan can inda aka fito. Kuma shi yasa most of the time ina gaya mutane, ni nakan kalli situation ɗin abu ne da tahiyar abu, sai in duba da ɗan abin da na sani da wanda na dambe haka zan duba. Idan na gani sai in ce to, a hasashe na kaza ne, kaza zai za a je.
To, mu dawo kan magana yau.
To Iyaka me ka san ita rayuwa.
Mu dawo kan
Zan iya yin daidai kuma zan iya yin ba daidai ba.
Mu dawo kan magana abin da za a yi yau. A hasashenka, dambe za a yi ko keja?
Idan aka zo za a buga yau, idan dai suka zo cikin filin nan suka tsaya, alƙalin wasa ya hura, za su yi wasa tsakanin su, dambe ne za a yi, ba magana keja.
Idan aka fito. Kana tunanin Ali Kanin Bello yau da shi da Autan Mamman bugawa za a yi? Shine tambaya ta.
Abin da nake ai Hasashen da na yi ma tun ɗazu, na ce ma in sun zo an jima janye mu, kowa janye mu wani zai yi, saboda min yan gurma da yan Jamus.
Ba dambe za su yi A su biyu su ce To gaba ɗaya sun hankura sun ban ma
Sun ban ma Alasan ya je final ɗin sosai. Ai dama shi ke hasashen da na yi ma wani shi ne baka ji na buɗe baki na ce wannan da aka haɗa ba wanda ke nuna cewa za a yi final ne Dogon Dogo da Alasan. Idan sun zo an jima suka ce duk mun ban ma Alasan, shikenan ya je final. Idan kuma har damben za su buga, to mutane su sani ba magana tsakani da Allah gaskiya guda, ba keja za a buga ba, dambe za a yi. Ba magana za a yi keja, ka ɗauke ta gefe, dambe ne za a yi. In dai har suka shigo suka buga, dambe ne za a yi, magana keja babu ta.
Ta.
Sosai.
Idan
Sannan tun kafin nan nace ni maimakon a yi watsin takarda a cewa ni ɗauku mutum guda zai je final, wanda ya ɗauko yes, ni ce ƙara sun yi dambe. To ban sani ba, magana ta fito kenan.
Haka ne.
Abinda na yi magana shine fa ya fito. Mutane don Allah ku riƙa amfani da basira ku fahimci magana.
Ta.
Na ce in dai har takarda za a watsa guda uku, a ce cikin mutanen nan uku mutum zai ɗauko final kawai sai ya je.
Guda ya ɗauko final.
Na ce ƙara an yi dambe a tsakani. To ina ganin to shi ya yi ƙila an ji magana ta ne ko yaya, ko kuma a dama irin hasashen da nake da kuma sai ya faɗo ɗin.
Gaskiya ne, Shamsu.
Daidai gwargwado.
Mu duba damben na yau wanda za a yi. Kafin akwai tambayar da nake so in yi bayan ita wannan tambaya. Idan har ta yadda damben ƙwarai za su yi, in ta sun yi damben ƙwarai, ina hasashenka, wa kake ganin yana da rinjaye kan wani? Tunda ka saba yi ka ce wanga 100, wanga 30, wanga 10, wanga 16, ka saba yin 45 55, ka saba yin 60 40, ya hake ganin damben?
In dai dambe za su zo su yi na tsakani da Allah, dambe za su yi ba ke ja ba suka taka. Ai haƙuri, Ali Kanin Bello yana da kashi 60, Autan Mama yana da 40.
Ali Kanin Bello zai iya kashe Autan Mamman in dai na gaskiya sun kai?
Sosai, In dai na gaskiya suka yi.
Mi a kake ganin ga Ali Kanin Bello wanda zai amfani da shi duk wayon nan da dubarar duk da ke ga Autan Mamman da lissahi har ya buge Autan Mamman?
Yawwa, to kowa ya san cewa dai dambe idan aka ce dambe na gasa ne haka, akwai wasu ka'idodi da ake yi a dambe na kasuwa wanda a damben gasa kai baka isa kai su ba.
Gaskiya ne.
Kamar dambe na ƙarshe da aka yi da Alasan da Dogon Dogo. Dogon Dogo ya riƙa hita bayan fili a guje in ya ji duka. In a damben gasa ne, ko an ce kai wannan gudun ba za ka yi shi ba wallahi. Sannan me, idan aka zo kuma damben in dai na gasa ne, ana damben kai ta zagaya fili, kai ta zagaya, kai ta kauciya, gaba ɗaya baka tsaya ba. Akwai lokacin da an yi fa sai an ɗauki kati an baka. Mutum in bai sani bai san wannan.
Kuma ana rage hili.
Kuma ana ragewa, za a rage filin. Ƙarshe za a rage, za a rage, ƙarshe ne ga ƙa'ida ma sai an kai oke ba sai a ɗauko gindi. Wannan abu shi yake kira gindi, igiya ce. Sai a sa, sai a ɗaure ƙafafun ku in ga yadda za a yi gudu. Ai na gaya mata can inda aka fito, babu ɗan dambe Najeriya yau da za ka haɗa shi da Alƙanan Bello a tsaya a wuri guda a haɗi a yi doke-doke, Alƙanan Bello bai ja ya bace ba, ba wai Autan Mamman ba. Kowaye Garkuwar Cindo ba ƙaramin ɗan dambe ne ba. Duk yadda mutum ke tunanin Garkuwar Cindo ya wuce nan in ana magana dambe.
Gaskiya ne.
Ya ƙware, ya iya, ya huta.
Gaskiya ne.
Duk ƙwarewa na ta Garkuwar Cindo. Sannan Garkuwar Cindo mutane su sani yana da ƙarfi, ba shashi Garkuwar Cindo ke yi ba. Yana da ƙarfi, wannan tsintsa ƙarfi wannan Garkuwar Cindo yana da shi.
By the moment ɗin da Ali Kanin Bello ya gano, okay, gayan nan idan na riƙe shi, ai can da za ka ga idan suka zo, idan Ali ya riƙe shi, za ka ga Garkuwar Cindo ya sanyo kafa shi cikin kafa Ali, ya sa hannu ɗaya ya abin nan shi. To amma kamar yadda na gaya ma shirin da ya wuce, Ali Kanin Bello karuwa yake ta yi, karuwa yake ta yi. Yanzu aka kawo, idan ya riƙi Garkuwar Cindo gaba ɗaya sai ya matsa Garkuwar Cindo da ya sake shi faɗuwa zai yi. Dogon Bahagon Zayyanu, wannan yaron yana da girma, wannan yana da shi kusan ba duk yaro ɗan Gurmaɗa yanzu dai cikin matasan nan ya kai shi ba.
Gaskiya ne.
Wannan dai har dogon dogo hannu wannan yana da faɗi, ya jero a ƙasa.
Gaskiya ne.
Amma ka duba yadda suka yi, yana bari Ali Kanin Bello ya riƙa shi, ka duba yadda ta ƙare. Wanda yaron kayan aidan biyan ya tsorata farko, daga baya ya dawo. Wanda dama ni na gaya ma ni haka ya burge ni, ban son dan wasan ka zai zo ya dambe a zo a tsorata mutum, ban jin daɗin haka. Ko nan cikin filin in na ga dan Gurmaɗa an kira shi an yi ma asiri, zan ce kai baka kishin kankani. Duk wanda ya kira ka ce ma an yi ma asiri, zai kashe ma zuciya ne. Haka zalika yan dan Jamus ne.
Ya nemo ya baka kai nasara.
Shine.
Tunda ya san an yi ma missa bai ta yadda ya kare.
Shine kuma tambaya ita ce, a yanzu nan ɗauki magana kuwa Shamsu Shagon Niga, a zo a ce ai Shamsu shi ya ɗaya magani, ɗan damben Jamus ya bigewa ne. To an yi dambe rana kuma ɗan Gurma da shi kuma ya bigewa ne. Shamsu ya je nemo magani, shi ma ɗan Gurma ya zo ya buge ɗan Jamus kuma.
A'a.
Kaga ba haka nan ba adalci ba ne ba.
Babu adalci ga wannan magana.
Idan ma nema ne, ba wanda ya hana maka taimaka ma ɗan damben ka.
Gaskiya ne.
Kowa zai iya yi, amma duk wanda zai zo ya karya ma zuciya, ba adalci ne yake yi ma ba. Yaron ya dawo aka zo aka yi.
Ko kare nan ga zuciya Bai ɗauruwa.
bai ɗauruwa. Bai ɗauruwa.
Kana iya karewa na ɗaura ka kare nan, ka kare ga cinya da ko
Kuma kamar yadda nan muka shirin da wani shiri da muka yi, Dogon Mamma, na gaya ma duk quality yana da shi, amma menene nan ne ya kare. Bahagon Shagon Shago, ka duba yadda ke ban dambe da Bahagon Zayyanu, ya tsaye da kafa shi. To Dogon Bahagon Zayyanu da ya zo suka ya zo damben da Ali, ya yi daidai gwargwado, kuma yaron nan ya yi ƙoƙari, ko baka ƙaunar Allah za ka yaba mai. Har ciwo ya ji aka yi, still sai da ya dawo.
Ya dawo ya ce
zai ci gaba da damben nashi. To ni haka nake son dan dambe.
Kuma bayan Damben ya ce in nan tun farawa ce.
Farawa ce. To ni haka nake so.
Shi bai da niyyar bari wallahi.
Haka nake so.
Na'am.
To Ali ya riƙa shi, kaga abin da ya kasance.
Gaskiya ne.
To ina so ka sani, idan Autan Mamman ya riƙa wannan zagayen, rage fili fa za a yi.
To in Ali kuma ya samu taɓa Autan Mamman yawa akwai Ta uba kai.
Ya riƙe shi. Da ya riƙe shi, wallahi jama'a akwai haƙuri. Wallahi wannan lokacin da iskan da ke bugawa, insha Allah ban taɓa tunanin akwai ɗan damben da Ali zai riƙe shi in dai ke kai da ya riƙe ka ba. Kai, Allah dai ya sawwaka.
Ga yadda Autan Mamman yake da zarci da iya lissahi da sanin wurin bugu, kana ganin Ali Kanin Bello yana iya canye bugun Autan Mamman in ya same shi a daidai?
To zai iya cire canyewa kuma ba zai iya canyewa ba.
Taw.
Saboda me? Autan Mamman ko kai waye kai ka san hannun Autan Mamman in ya same ka. In ya same ka.
Gaskiya ne.
Lalle lalle zaka san an bige ka kuma zaka kwanta in dai ya same ka a daidai da yake buƙata. Don idan zaka je ka ɗauki duk bidiyoyin Autan Mamman, idan dai wannan timing ɗin naka, don ɗan nan mene mai timing shi ba wai sai ya lissafa kai ke karewa da kai. Ka diba yadda kamar yadda na gaya ma yake da su Autan Yabbe suwa. To ka duba, insha Allah yana kyautata zaton duk yayi timing ɗin nan in ya zo zai baka. To ko Ali haka za ta iya kasancewa da shi, amma yana son ka san wani abu guda ɗaya. Yadda Alƙanan Bello ya ɗauki wannan damben na sarauta, duk yadda wani na gefen fili ke tunani ya wuce nan.
Ka yi ta maimaita wannan cewa ya ɗauki wannan damben.
Ba ƙaramin magana ba ce ba.
To kuma ai kamar shi ma Alin akwai lissafin ganin lokacin da mutum zai zo. Yana da
Ai daman shi wannan Ali in ka ce zaka zo ka faɗi quality din shi, ai ka bata lokaci. Sarkin dambe ne fa.
Sarkin dambe ne.
Ai magana ta ƙare. Ai duk wani lissafi, iyawa da wani abu, ai an ƙare. Ni ka san challenge din dambe na da shi ɗaya ne. Na rataye wannan da ce ma. Amma inda a ce yau mutum zai tsaya ma Ali, Ali shi ke da dabarar dambe, zai iya ɗauka hannun shi, mutum ba gudu zai yi ba, su riƙa ruhewa yadda Musa ke yi. To da duk Ali ya buge mutum, lalle lalle in ya same ka, to sai dai asibiti ta raba.
Gaskiya ne.
To amma kamar yadda na ce ma, duk ɗan adam akwai inda Allah ya rage shi. Yanzu kaga shi yana da ƙarfi, yana da dabara, ya ƙware, ƙwararre ne. Amma me, irin yadda Musa ke dambe, shi kuma shi wannan shi kuma shi ya gagari Ali.
Gaskiya ne.
Sosai. Don za ka ga kamar shi Autan Mamman, shi kanshi za ka ga ai ba ya ɓama hannu yake ba.
Ba ya bawa shi kai ba.
To shi zai zo haka. To amma shi Ali kaga wataran in ya riƙe ka, mafi yawa sai ya fara nunnuge cikin ka, sannan ya dawo a fuskar diya mutse ka.
nunnuge cikin To yan dambe sun ce Bugun ciki shi ka rage makato ƙarfi.
Eh, sosai.
Sai ka
A to ai shi ke shi ne ke ma tabbatar da alƙaran Bello ƙwararren ɗan dambe ne ai. Kai kai kai.
Sannan ba kowa yana da damar rataya.
ko ba hagon Umaru ba hagon Washa kwa a ni na ce duk wanda ya ce wai a hana rataye, tsoron alƙaran Bello ne yake. Duk wanda ya ce a bar kafa, tsoron ai kullum ne yake. Ba kuma da wani nake ba. Kamar yadda mutane ko kuke ce min in dinka cire son rai, insha Allah wannan abin ina kokatawa zan jaye wannan duk abin gehe.
Gaskiya ne.
Saboda ita gaskiya, kamar yadda kowa ke gaya mun, kwara ɗaya ce. Daga kauce ta sai bata. Amma duk wanda ya san gaskiya a wannan lokacin ya san duk wanda alƙanan Bello zai riƙa, ya riƙa shi ya same shi. Ai lokacin da Dogon Kyallu ya dawo, daɗi ake ji ana faɗin ai ga ya dawo.
Kawo mai matsala na
Da aka gaya min, ina ji muna tare da ke studio, wani kira ne ya gaya min, in kana tunawa dariya na rinka yi. Na ce bai san alin da ya sani can da wanda yake ba matsala ba, ba shine ko hoton Ali ka ɗauko yanzu shekara 5 da suka wuce, kai shekara 3 ma, ta ko ina sai ka karuwa ga Ali, ko ta wani ɓangare sai ka karuwa.
Ba shi
Tunda akwai lokacin da zaka ga hoton shi, in zaka ɗauko hoton shekara 3 da suka wuce, zaka ci ka a duk inda mai ƙarfi yake kai wannan ya kai. Amma in zaka kuma gan shi a yanzu, ka za ka ga kuma still ya sake karuwa.
Kuma shi na training.
Kuma yana training.
Yana
Ina gani kai wannan mutumin Allah dai ya taimaka musu. Haka zalika shi kan shigar kwacin doka ga duk su ne.
Kafin mu shiga mu dawo Sakkwato akan wainar da ake toyawa nan Sakkwato, shan su bar mu karkare daga Kano kafin mu yi nan. Jamus su suka yi knockout stage. Jamus su suka yi quarter final. Jamus su za su yi semi final. Jamus su za su yi na ɗaya neman na uku da na
huɗu.
Shamsu.
Na.
Shin me ke nunawa nan? Jamus jarumta suka yi ko kuma Jamus sun cutu?
A wannan tambaya ai ka san guda biyu Kowane sun yi.
Jarumta ce ko cutuwa sun kai?
Jarumta shine yau ba zai yi 'yan wasan Jamus huɗu su fito, kai har sai an gaya ma cewa na Gurmaɗa ɗaya ya fito, na Kudu ɗaya, har sai ma an zo an gaya ma ai jarumtaka ba. Sai mu duba su waye aka bige na da Gurmaɗa can. Shin katin banza ne? A'a, su Dogon Sarka na ciki, Dogon Bahagon Zayyanu, Dogo Mai Takwasara, ga su nan dai.
Dogon Kyallu.
Dogon Kyallu, su Sha'aban.
Sojan Cindo.
Sojan Cindo, su Sha'aban, su
A Shagon Audun Tunga.
Shagon Aurin Tunga.
Autan Shagon Audun Tunga.
Thank you. Autan Shagon Aurin Tunga. Ga sunan dai. Ba fa banzaye ne ba, manya manyan 'yan dambe ne. Don haka Jamus sun yi jaruntaka. Su ne jarumai. Ba ni na faɗa ba, ba wani ya faɗa ba. Duniya ta riga ta nuna tabbas Jamus su ne jarumai. An zo ga mutum huɗu nasu. Aka zo cikin mutum huɗu za su yi da mutum biyu.
Manu ma ya buga.
Aka sake Manun Garkwacin Doma ya buga.
Gaskiya ne.
Ga mutum huɗu, su kuma wa'annan Gurmaɗa suna da ɗaya, Kudu suna da ɗaya. Kenan ko ina mutum nawa Jamus suka bashi? Mutum uku uku aka jaye gefe.
Gaskiya.
Jaruntaka ce wannan. Aka zo Gurmaɗa ba su yi semi final ba, ba su yi quarter final ba. Jamus sun yi. Aka zo semi final, Gurmaɗa ba su yi ba. Kudu su suka yi semi final da tsakanin Alasan da Shagon Abucin Gam. Kai tsaye kuma an kai Gurmaɗa final. Aka zo yau gashi a ƙasa mutum hudun uku ne, ana magana waye zai je final. Ka gane? Waye zai je final? To ai duk jaruntaka ta gari, amma cutuwa inda muka cutu, inda Jamus suka cutu shine bai wuce wannan abin da nake maimaita ma kullum ba.
In an ka zo magana kyaututtuka, ba wai wata kyauta ce za su samu ba, duk wahalar nan da suka
Hujjar cewa hujjar cewa dan Jamus da Jamus idan suka yi final wai ba zai kyau ba ko kuma ba za a taru ba, shi ya lalata duk lamarin.
Kana nufin kenan nan gaba ko da Gurmaɗa da Gurmaɗa ta haɗa irin wannan su yi final ɗin su A yi adalci su yi tsakaninsu.
Kamata Kamata ya yi adalci. ba ba Su suka Jaruntaka su ce ta kawo su nan, a ba su su je su yi.
Eh, su a A hidda gwani.
Su yi sosai. Damben sarauta ne. Dan Liti ya duba, damben sarauta ne. Mutane su duba, damben sarauta ne, ba dambe ne na banza ba.
Gaskiya ne. To kenan
So, in dai har ba zan iya hankuri in buga Dambe Warriors ba da dan uwana ba. Yanzu in buga Dambe Warriors, a ce damben sarauta ba zan buga dan uwana ba. Kaga kenan ma magana sai mu ɗauki a to ai wannan ba su ma san me suke ba kenan.
Gaskiya.
What is Dambe Warriors? Dambe Warriors dambe ne. Dambe Warriors ba dambe ne ba.
To.
Wannan al'adar ƙasar waje ce aka ɗauko aka shigo da ita Najeriya, kuma babu inda ta je mana mu a gargajiya Hausawa.
A jihar Sokoto yau akwai gagarumin shahararrun dambe kamar yadda an ka fara jiya, yau za a yi ci gaba da yi. Wani bawan Allah, Alhaji Hamisu daga ƙasar Nijar, Hamisu Gulma, wanda ya tura kuɗi naira 50,000, ya ce ya aza ka kafa a Dogon Bahagon Zayanu ya kashe mishi Shagon Kosilaye, Bahagon Shagon Shago da kuma Dogon Mamman, ya buge a bashi 50 ɗitai. To jiya dai an yi damben harko, a damben harko dai Shagon Kosila ya kashe Dogon Bahagon Zayanu. Shi yanzu ga garinka wannan miya makoma wannan dambe. Wannan dambe ya kare ko yanzu har yanzu akwai saura?
To wallahi kaga jiya ita gaskiya guda. A zuciya ta ko da aka taka damben nan, tsakanin da Allah bai tunanin a watan wannan Shagon Kosila zai iya bige Dogon Bahagon Zayanu ba.
Gaskiya ne.
Ban yi ba gaskiya.
Haka.
Duba da shi Dogon Bahagon Zayanu yaro ne mai lokaci. Shi kuma Shagon Kosila babu ba ƙarya ba, yayi sanyi, ba ma yawan dambe yake ba da sauransu. To amma ka san shi Allah baya da dole. Completely ni yadda naga damben ya bani mamaki. Yadda duk ne tunanin zamben zai kasance ba haka ya duba wallahi.
Ta, Shamsu, yau tsakanin Dogon Mamman da tambayar duk da baka kai ƙarshen ta ba. Dambe ya kare na wannan tun in ma gasa ce mutumin Kano.
A ai uku aka ce.
Eh, zai kashe, sai ya kashe su fa.
Gaba ɗayan su?
Eh, sannan ya ci 50.
A to ai wa dambe ya ƙare. A to dambe ya ƙare. Wanda aka ce sai ya kashe uku sannan ya ci 50 aka bige shi tun farko, ya magana ta ƙare.
Farko ya kashe
Ai tun nan an yi felin kenan.
To yanzu dai abin da ke saura, su sauran da shi mutumin ya aza kan ma'auni, tun da an ce ko buge shi yana da 20,000, su ma a ba su dama.
A ba su dama mana, a ba su In sun ci 20 20, to in kuma ba su ci ba su yanka bibbige su kuma haka dambe ya zo.
kenan in suna da dama su ci To.
Aman.
A yi kullum ba sai Garkuwar Cindo shine talk of the town, ko in ce shi ake magana.
Ah, of the whole country.
To na maganar da ake yi ta Yanzu kenan.
Duk Najeriya ne.
Yau akwai Garkuwar Cindo da shi da Garkuwar Goje a yi kullum kenan. Jiya sun yi dambe da Abba Shagon Bahagon Alika Oje, ya buge Abba. Sun yi damben farko da shi da Garkuwar Cindo, damben dai turmi guda aka yi, don ba za a ce turmi biyu ba, don turmin farko kaga yadda ya kasance, babu wanda ya taba wani, babu wanda ya buge wani. Za ka ganin akwai misali za mu sa tsammanin cewa za a ga sabon salo ga kowane ɓangare, misali kowane dan wasa zai hito da sabon salo, ko kuma kana ganin cewa game plan din yadda yake yana nan har yanzu ga kowane?
A zai zo da sabon salo. Ai idan ka duba Garkuwar Cindo yana canza wasa. Kwararren dan dambe ne, yana canza wasa, saboda ba zan manta ba. Wasa su da ɗan Aliyu ta ƙarshe. An zo an yi round na farko wurin minti nawa ne ma?
Ta farko damben farko?
Minti 9, eh.
Dan minti 10.
Minti 10.
Haka.
Ya zo sai yan uwan shi yan Jamus suka zo, ai gari da kai cike, Allah ku saurara mana. Ni fa na san wannan mutumin. Ya canza damben shi ne, ai damben namu da shi ba haka yake ba. Shikenan ni bazan takin kiya ba, ya canza damben shi ne bisa ga wancan lokacin. Ina son haka nan ni. Kenan kana da ƙwarewar da kana da ƙwarewar da yau idan zan yi dambe da ɗan Aliyu ga matsalar da zai ban, to bari in canza dambe gujewa wannan matsalar.
Ka iya gane cewa, ka san abokin wasanka.
Kuma shi Garkuwar Cindo yi, kuma daga ƙarshe kaga abin da ya zo faru.
Gaskiya ne.
Ina son haka nan. To gaskiya in dan magana wai canza salon wasa, za a canza mana, za a canza.
Mi Garkuwar Cindo ya kamata ya yi don containing wannan kafar da hannu da shi a yi kullum ke yi, ko kuma shi ɗaya san abin da zai yi?
To babu ma in dai ni zan gaya mai, zan ce mai riƙa guntun kari ne, ya yi kari da hannun bugu da hannun kariya.
Duka.
In na yi magana kenan ina nufin haka.
Duka gaba ɗaya ta Garkuwar Cindo ya Me Garkuwar Goje ya kamata shi yi ya ga cewa ya buge Garkuwar Cindo, tunda ya yi wani salo wancan karo?
Sosai. Ya yi yadda ya ma Shagon Bahagon Alaka Ojijiya, ya mai haka na shi kuma in dai so yake bige shi.
To Shamsu.
Jama'a, da Allah ya haƙuri, don Allah Alamin ka san hajar Dan Allah muna neman alfarma ku masu kallon mu, muna godiya, muna alfahari da ku. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya zaunar da mu lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani mugun ji, mugun gani da mugun sauraro, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Dan Allah a taimaka a je a yi mana subscribing a tashoshin mu kamar yadda muke gaya muku kullum. Matasan Dambe TV da kuma Shamsu Shagon Niga TV. Yanzu ne muke son wayannan tashoshin su taso. Akwai pejin shi na Al'amin Sokoto TV, wanda yanzu haka akwai tsohon hira da wasu program na da tsohon 'yan dambe ɗin nan waɗanda mutane ke ta tambaya koyaushe. Idan kuka zo wannan tashar, za ku riƙa samun su. Dan Allah ku yi mana subscribing wayannan channel channel ɗin. Muna godiya.
Wannan gaskiya ne. To madalla, a madadin shi Shamsu Shagon Hassan Niga, tsohon ɗan damben Jamus da Kudu wanda Gurmaɗa sun kasa shi ritaya.
Wallahi ba gaskiya ne ba.
Sai ni Alamin Sokoto da na shirya na gabatar, da kuma sauran abokan aikin mushansu kamar Jaruman Dambe TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV.
Akwai wanda ya min magana ma je gidan dambe. Ce kai Shamsu.